Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sannunmu da arzikin sake kasancewa a cikin sabon shirin Dala a Karkara. Shirin Dala a Karkara shiri ne da ke duba kan irin sana'o'in da al'ummar yankunan suka yi shuhura da akan su, ma'ana sana'o'in da suka gada iyaye da kakanni, wani sa'in ma kuma har shirin yana taɓa irin matsalolin da al'ummar na yankunan karkara suke fuskanta. A yau shirin za mu kasance ne da abokin aiki
Abba Ibrahim Lafazi.
Sunana Aisha Shehu Kabara, kuma bisa yardar Allah mai kowa mai komai za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi. Idan mai sauraro bai manta ba, a makonnin da suka gabata an ji mu a yankin karamar hukumar Garin Malam, wanda al'ummar yankin suka yi gaji sana'o'i daban-daban ciki, sai dai sana'ar noma ta fi ƙarfi a yankin na karamar hukumar Garin Malam. An ji mu a garin Ɗorawar Sallau, an ji mu a garin Yadakwari, an ji mu kuma a garin Dakasoye, wanda al'ummar garin Dakasoye suka gaji sana'ar sassaƙa da sana'ar wanzanci. Abba Ibrahim Lafazi, idan baka manta ba, a makon da ya gabata ka ji yadda al'ummar yankin Ɗorawar Sallau suke kuka akan yadda suka ce wani sa'in taki yana kawo musu koma baya a harkar su ta noman shinkafa.
Ƙwarai ma kuwa. Aikin san Aisha, wannan taki yawanci yayi nisa ga karkarorinmu ne, shi yasa za su samu matsala da shi. Amma insha Allahu kiran da suka yi, gwamnati ko masu ruwa da tsaki za su ji kuma za su tallafa musu.
Shirin Dala a Karkara dai shiri ne da tashar Dala FM muryar zamani mai yada shirye-shirye akan mita 88.5 a zangon FM take ɗaukar nauyin shiga yankunan na karkara tare da tattauna da su akan sana'o'in da suka gada iyaye da kakanni, da a ƙoƙarin tashar Dala FM na ganin cewa ba a watsar da sana'o'in da aka gada iyaye da kakanni ba, wanda zaka gani idan zaka yi duba, Abba Ibrahim Lafazi, zaka ga cewar yankunan karkara ba a fiye samun wasu aikata laifuffuka ba, saboda su suna da sana'o'i, ba kuma zaka saki ɗanka sakaka ba.
Na'am. Sana'arka ta gargajiya ba. Kin san to ai su karkara sana'a ce wacce tun iyaye da kakanni. Na taso na gani a gidanmu ana sana'ar ƙira, ita muka gada. Ko na je na yi karatu na dawo, ko na je makaranta na dawo, in na dawo dai wannan sana'ar zan tuɓe in ci gaba da yi. Shi yasa kika ga irin sace-sace da waɗansu daba da kuma shaye-shaye yana ƙaranci a yankin.
A yankunan karkara ba.
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Kuma wani abu babban abin burgewar, a garin Dakasoye akwai wani matashi da muka tattauna da shi, sana'ar sassaƙa yake yi, kuma ma'aikaci ne a asibitin garin, amma fa bai da sana'ar nan ta sassaƙa ba.
Haka.
Zai ɗauki kayan aikinsa ya tafi daji ya je ya yi sassaƙarsa ya dawo, kuma ya dawo ya duba mutane ya yi musu allura da sauransu.
Haka.
Ina ga idan ban manta ba, Jibrin S Nura Gentle ake ce mai, kaji ma sunan Gentle.
Na'am. Shi gentle ne.
Gentle ne, amma kuma bai wai ajiye
Gentle ne. Kuma bai ajiye sana'arsu ta iyaye da kakanni ba.
ta gado ba, saboda ya ce shi sai yake ganin kamar ai ya tona asirin gidansu ma in ya daina ita wannan sana'a ta sassaƙa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Da fatan dai matasa za a riƙa yawa sana'a ba ko sana'a komai ƙanƙantakar ta karkara yana.
Lura kuma a ci gaba da sana'ar mu ta gargajiya kuma ta gado. Haka.
Idan Allah ya sa mata albarka, wata ran sai ka ga labarin ya sha bamban, yawa kai ake tsugunawa, kai kake yin abubuwan da ya dace.
Kai ne babba, eh mana, ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Amma in ka sa kanka a harkar daba da shaye-shaye, shikenan fa ka kashe rayuwarka.
Wayyo Allah, wayyo.
Babu kai babu jin wani daɗin rayuwar duniya. Kuma shaye-shayen nan dai shine babban ma illa, Lafazi.
Ƙwarai, ƙwarai ma kuwa. Shi ne babban illa.
Saboda duk abin da baka aikatawa, idan kai shaye-shaye zaka aikata shi.
Haka.
Saboda in ka ce ni shaye-shaye nake ba na sata ko ba zan iya kashe mutum ba, in kai shaye-shayen nan zaka yi satar. Kuma zaka kashe mutum saboda baka cikin hankalinka.
Gaskiya ne, tunda shaye-shayen ba abin da baya sawa, ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, shaye-shaye shine illar, ita ce take haddasa komai da komai.
Ƙwarai, ƙwarai ma kuwa.
Da fatan matasa za a kula.
Musamman namu na nan haka cikin birni ba.
Su da ma yankunan karkara ba a fiye samun wannan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah dai ya shirye mu. Allah kuma ya dora mu akan tafarki madaidaici.
Amin, amin.
Ba za mu iya ba, ya Allah ka iya mana, Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin, amin, amin.
Abba Ibrahim Lafazi, yau shirin namu ya sauka ne a garin Gulu da ke yankin karamar hukumar Rimin Gado.
Eh, ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Kuma gari ne da suka a sana'ar
Shahara wurin sana'ar ƙira. Yawanci matasansu da iyaye da kakanni akan yi ƙira a garin nan. Kuma mun samu zarafin tattaunawa da wani shi ma maƙeri Wanda shi ma a ainihin garin Gulun yake, kuma ya ce iyaye da kakanni ya gada a gurinsu.
Ta wannan sana'a. Dama irin wannan sana'o'in zaka ga da wahala a ce an yi taka haye ne, an shige shi ne.
Haka, haka, haka.
Sana'o'in dogaro da kai ne wanda kake tashi ka gani tun kana zuba ido ka gani wata har ka zo a zama na kai kake koyawa wani bayan ka koya.
Ƙuruciya ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ina ga za mu kai tsaye za mu haɗa masu sauraro da shi wannan bawan Allah domin ya gabatar da kansa da sana'ar da yake yi ma kuma har mu ji tattaunawar da aka yi da shi.
Har irin tattaunawar da aka yi da shi.
Kuma ka san Abdulkadir, wakilinmu Abdulkadir Tukuntawa, eh, shi ma ya ji ya yi tattaki zuwa wannan gari na Bulu.
Ƙwarai ma. Eh, Tukuntawa shine ya tattaki. Haka, haka.
Ina ga masu sauraro, bari mu je ga wannan bawan Allah.
Sunana Shehu Mansur Gulu,
To Shehu Mansur Gulu, daga wace ƙaramar hukuma?
ƙaramar hukumar Rimin Gado, jihar Kano, Najeriya.
To Shehu Mansur, a wace sana'a ake yi?
Eh, ka zo ka tarar da ni ina sana'a ƙira. Na'am, idan za ka yi ita ainihin ƙira, kana buƙatar ainihin ita uwar maƙera. Bayan uwar maƙera sai ka sami ziga-zigi. Bayan ziga-zigi sai ka samu abubuwan da kamar irin abin da ake huda ƙota da kuma abin da za ka huda ƙarafa haka. Alal misali, in za ka haɗa wani ƙarfen da wani ƙarfen, to za ka samu shi ma ainihin wani abu da ake cewa matsoni. Sannan sai guduma, za ka haɗa da masaba. To sannan wayannan abubuwan su ne za ka haɗa kai ƙira. Sannan kuma a gefe ɗaya wannan ziga-zigi za ka samu gawayi wanda za ka riƙa zubawa kana sa abu a wuta, shine in yi wannan za ka sa sai ka ƙera abin da kake so ka ƙera. Akwai guduma, akwai madoshi, akwai arabtaki. To da farko dai mu fara magana akan ita ainihin uwar maƙera kenan, ita maƙeras. Ita maƙera ita ce wacce take a gurin da ake kafa ta a jikin wani ice a ƙasa, wanda ko ƙarfe ne, zallan ƙarfe, za a kafa ta a jikin wani ice haka, wanda in aka yi haka aka saka wannan icen aka binne shi, sai iya wannan tsinin uwan maƙeran samanta ya yi faɗi. To wannan saman da ya faɗi a nan ne za ka riƙa ɗora ƙarfe kana dukansa yadda kake so. Ƙasan abin da ya sa ake sa wannan icen saboda kar in an daki wannan ƙarfen ya riƙa ƙasa, wannan to icen zai riƙa riƙe wannan ƙarfen da ba zai ƙasa ba. Sai kuma guduma. Guduma ita ce wacce za ka riƙa ɗagawa kana dukan ƙarfe, kana lauya, kana sarrafa shi yadda kake so. Duk abin da kake so shine za ka yi amfani da wannan guduma domin ka sarrafa yadda kake so.
Bayan ka sa shi a cikin wuta ya kenan.
Bayan ka sa shi a wuta ya yi ja, sannan shine za ka riƙa duka kana sarrafa wannan abu yadda kake so. Arabtaki shine shi ma wani ƙarfe ne, ƙarfe ne guda biyu haka. To shine za ka riƙa sawa kana ɗauko abin da kamar wannan za ka riƙa sawa kana ɗauko wannan ƙarfen da ya yi jajawur a cikin wuta. To in ka ɗauko shi da shi za ka riƙe wannan ƙarfen sai ka riƙa duka da guduma in ka ɗora akan ita uwar maƙera. To shine arabtaki. Sai matsoni. Matsoni shine wanda za ka wani abu ne mai tsini, shi ma ƙarfe ne zalla, amma ƙasansa daga ƙasa za a ɗan bubbuge shi ya ɗan yi tsini, wanda za ka riƙa sawa a jikin ƙarfen da kake so ka huda. In ka sa sai ka riƙa dukan samansa a haka sai ya huda wannan ƙarafan da kake so ka haɗa da wani. Sai kuma magana ta madoshi. Madoshi shi ma ƙarfe ne amma ana yi masa ƙota ta katako, ƙota ta ice. Shi kuma za ka riƙa sawa a wuta ne in saman nan nasa da yake da tsine ya ja, in kana so ka huda ƙota haka wacce za ka haɗa wannan abin da ka sarrafa, to shi ne za ka riƙa sawa da shi, za ka riƙa huda wannan ƙota. Duk abin da kake so da shi za ka riƙa huda, duk katakon da kake so ka huda. To shi ne madoshi.
To shi kuma irin ɗan budan nan shi ma kuna amfani da shi?
Eh, ɗan buda ai shi ne wanda ake sarrafa shi ya zama matsugunin da nake ma magana. Akwai gawayi. Gawayi ai shi ma yana taka muhimmiyar rawa gurin harkar ƙira, domin in ba gawayi to fa magana ta zahirin gaskiya ƙira ba za ka yi ƙira yadda kake buƙata ba, saboda sai da gawayi ka sa shi zai sa ƙarfen ma ya ja har ka sarrafa abin da kake buƙata. Sai ainihin kana buƙatar gurin da za ka kafa wannan gurin, wannan kayan ƙira taka, kamar ka samu ɗan ɗaki haka ko kuma ka samu ɗan wani guri haka ka kewaye shi da kwano ya zama irin fa wanda ko ana rana Zaka ka rufe samansa, ba ruwanka da rana, ko kuma idan ana ruwa zaka ci gaba da aikinka yadda kake buƙata ba tare da ruwa ya takura ma ba, ko kuma rana ta takura ma, ko kuma sanyi ya takura ma. A'a, in dai ka riga ka kewaye shi ko ka samu wani ɗaki ka saka wannan abubuwan naka, kawai zaka ci gaba da ƙira.
To na ji ka yi maganar gawayi. Shin tunda yanzu zamani ne ya zo, to ya kake gani, kuna ka zamanantar da harkar taka ne ko kuwa baka zamanantar da ita ba?
Eh, na zamanantar da harkar tawa, amma ba ta magana ɓangaren daina aiki da gawayi ba.
To wani hanyoyi ka bi?
Saboda hanyoyin da na bi shine akan samu, kasan da muna aiki da ziga-zigi wanda ake zigawa da hannu ya wajen hura wuta.
Wajen hura wuta
To yanzu harkar ta koma harkar zamani, akwai wani wannan da ake sawa sai dai ya riƙa wana ma. In ka so za ka sami yaro wannan wani wanin kawai sai dai ya riƙa nan gefe akwai wata kangarwa, nan kuma akwai wani ɗan inji haka da ake ajewa wanda shi yaron zai riƙa wana wannan kangarwa. Akwai wani ɗan hannu da yake in yana wanawa can wuta tana wururuwa da wannan wanawar da yake. Idan kuma ka so ba ka so za ka iya samun batir mai caji. In ka samu batir babba haka mai caji kamar na mota ko na adaidaita sahu, to in ka sa sai ka jona wayoyi wanda kawai can suna aikin su, kai kuma nan kana sarrafa karfen ka yadda kake so.
Ko ne?
Ƙarfe zai yi ja a lokacin a ɗan ƙaramin lokaci ba tare har ma ya fi lokacin da yaron shi zai wana ma, saboda shi wannan harka ce ta zamani, kawai zai yi ƙoƙari ne ya ja abin da kake so ya ja da wuri, ba kamar yadda yaro zai wana ma ba.
Eh, to misali har wutar lantarki fa, ba ku amfani da ita ko kuma?
Eh, wutar lantarki muna amfani da wutar lantarki saboda wutar lantarki kaga ai saboda ana kaiwa dare, sai ka samu in dai akwai aiki sosai mutum zai yi aiki sosai, zai iya kaiwa ƙarfe 10 na dare yana aiki, zai iya kaiwa ƙarfe 9 ko 8 haka.
To ana samu?
A ka tashi da wuri ka tashi da mangariba alal misali. Idan kuma wani ma zai iya kaiwa 11 yana aiki in dai aiki ya taru sosai zai yi aiki. To amma gaskiya magana ta zahirin gaskiya, magana wuta fa babu, saboda wuta tsakaninmu da wuta magana ta zahirin gaskiya dan na ce ma shekara 7 ko 8, wani yaron da aka haife shi daga shekara 8 zuwa yanzu, to fa wani bai san da wuta a Gulu ba, sai dai ya tashi ya ga falafalai a sama suna yawo ko kuma da wayoyi suna yawo.
Wato sai dai a yi amfani da inji kenan.
Sai dai a yi amfani da inji gurin caza batir ko ka je ka kai gurin masu caji su caza ma, amma ba wai gurin ganin haske da daddare. To dama sai dai ka yi amfani da janareto ka tashi inji ka ga hasken da lokacin da kake buƙata ka kashe. Amma wuta dai rabonmu da wuta to an kai shekara 7 ko 8. Ya duk yaron da aka haifa daga shekara 8 zuwa yau to bai san da wuta a Gulu ba, sai dai kawai gidan da suke da hali su ga su sa sola, wasu kuma su amfani da janareto.
To yanzu misali idan kun gama har haɗa abubuwan da kuke haɗawa na harkar ƙira, kun tashi fitar da su kasuwa. Shin ta ya kuke bi kuke fitar da su kasuwa? Akwai hanya ko kuwa?
Hanyar mota?
Ta wuce ta kai kayan kasuwa ba?
Eh, to muna da hanyoyi har wajen guda huɗu ma wanda ake fita da kaya. Kamar akwai wacce ta taho daga Rimin Gado ta shigo garin Gulu, akwai wacce ta hanyoyi guda biyu da suka taho daga Kabo suka shigo Gulu, akwai kuma hanyar da ta shigo ta Yalwa ta taho garin Gulu. To amma wasu ƙalubale da muke samu a wannan hanyoyin shine kowace daga cikinta an faro kwalta, amma kowace ta ɗan taho sai aka dakatar. To wannan shine ba mu san menene dalilin da yasa suka dakatar da wannan aikin ba.
To shin idan a lokacin damuna ne, ya kuke yi wajen fitar da kayan?
Ko eh, gaskiya a lokacin damuna magana ta zahirin gaskiya a muna fuskantar ƙalubale da masu tarin yawa. Saboda ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta, duk ranar da aka yi ruwa to fa maganan mashin ka hau mashin ka fita santsi kansa ma ya dame ka, sai dai ka bari sai gari ya sha iska. In dai an yi ruwa to fa sai gari ya sha iska in kana so ka fita hankali kwance. In ba haka ba to kana tafiya santsi zai iya kada ku saboda lalacewar hanya. Hanya ta riga ta gama lalacewa, kuma gashi an faro aiki ta ko ina hanyoyin nan huɗu da nake karanta ma Wata an yi rabi, wata ba a yi rabi ba, wata an yi kwata, wata ba a yi kwata ba. Amma gaba ɗayansu kowace an tattare kayan aiki gaba ɗaya an kwashe. Ɗaya hanyoyi biyu sanata ne ya faro ya kwashe hanya ɗaya, a hanyoyi biyu ɗan majalisar tarayya shi ya fara Jobe ya kwashe, an kwashe kayan aiki. To mu ba mu san menene dalili ba, don haka muna kira ga mahukunta, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, muna kira ga mahukunta su taimaka su agaza wannan gari namu. Wannan gari namu ba ƙaramin gari ba ne, wannan gari namu yana buƙatar taimako gurin mahukunta.
To misali idan kuka tashi fitar da kayan kuma a ce kun fitar a cikin irin wannan yanayi, bayan kun fitar ko kuma ba ku fitar ba, irin mutanen unguwan nan ko mutanen gari haka suna zuwa suna siya?
Eh, mutanen gari suna zuwa su saya, kamar wanda zai yi amfani da nasa da shi ko kuma wanda nasa ya lalace, sai kan zo masu sayan ɗaiɗai, wani ya sayi guda biyu da nasa da na iyalansa. To sai dai ka san da ke harka ce ta wannan tana buƙatar ka ɗiba ka kai kasuwa, tunda ba harka ce ta ɗaya biyu ba, za ka ƙera abubuwan da kake so da yawa, dole sai ka ɗiba ka kai kasuwa, tunda ba yi kai ka yi wa mutum ɗaya ko biyu ya saya ba, yi kai da yawa.
To misali mutanen da suke zuwa suke siya irin ɗaiɗaikun nan haka na cikin gari ko na cikin unguwa, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a gare su?
Eh, ana fuskantar ƙalubale, sai dai kawai da ke kasan zaman tare, wani in ya tashi ma ya zo ya saya kawai ca zai ai kawai ka taimaka masa, saboda wani kuma zai dan samo abin da ka samu ne kawai ya yafa ma. Ai kawai mafita kawai ka ɗiba ka kai kasuwa shine zaka sai akan farashi na gaskiya. Amma in ka ce yan garin nan zaka sayar, to wani dama ɗan gidanku ne, wani ɗan uwanka ne, bai san yaya ka je ka siyo kayan da ka zo ka sarrafa kai wannan ƙira ba. Wani in aikin da kai gaba ɗaya ka ƙera wannan abin, wani ko kuɗin ainihin ƙarfen da ka siyo ka zo ka ƙera ba zai mayar ma ba, haka za ka haƙura ka ban masa.
To za a shekara nawa cikin wannan harka ana yin ta?
Wannan harka aini sama da shekara 25, domin ni haifata aka yi na zo na tara gidanmu ana yi, ni ma na ɗora na ci gaba da yadda ake yi.
To ƙalubale fa an fuskanta kuma ana kan fuskanta?
Ƙalubale ba zai wuce ƙalubale 'yan abokan wasa haka in sun zo wuciya ka ji suna ka dame mu da ƙere-ƙere, ƙara abin da kake bugawa ta dame mu, don haka menene menene. Kawai wannan ƙalubalen ne kawai, sai dai kawai ƙalubale, babban ƙalubale shine hanyar nan da za mu ɗibi kayan mu fita da shi kasuwa, su ne babban ƙalubalen mu gaskiya.
To shin yara nawa ka kafin nan ma nasarori nawa ka samu?
A nasarori cap, aiko na samu nasarori sosai da wannan harka, domin wannan harka ta riƙe ni sosai. Na faɗa ma a ciki aka haife ni, domin tasowa ne na ga ana yi a gidanmu. Kaga ko maganar nasara, ai babban nasara tunda ka taso ka same ka a ciki, ai ka gama babban nasara.
To iyalai fa ana da su?
Iyalai ba mu yi iyalai ba, amma dai dab muke insha Allah an kusa. Sai dai ka fara shirye-shiryen zuwa.
To yara Yara nawa ka yaye to?
Eh, yara to gashi ga dai yara nan, sai dai muna tafiya dai da yara sosai, amma ba mu ba a yayewa tunda a gida ne duka kowa ya taso, sai dai in yana cikin yi in ya ga zai wannan sai shi ma ya koma gefe ya dan ci gaba da harkokinsa. Na ƙasa su ma suna tasowa suna ci gaba, wanda ya ga zai wannan harka zai yi, to wasu kuma ka san da ke zamani, wani sai ya ga ai shi ba wannan abin da aka gada kaka da kakanni ba shi zai ba, wani sai ya ce wata harka zai je yi daban, to shine kawai.
To an buɗe wani reshi ne na harkar koko ana sa ran buɗewa?
A mu ai tunda harka ce ta gida, ai ka san dole za a samu wani reshe, tunda an taso da yawa, ai ka san an samu reshe da aka buɗe daga gefe gaskiya.
To wani kira za a yi ga mahukunta?
To mu kira na ga mahukunta bai wuce wutan NEPA, hanya ba. Domin gaskiya muna fuskantar matsaloli da dama gurin rashin wutan NEPA gaskiya. Don haka don Allah don a nan muna kira ga mahukunta, wutan NEPA nan shekara 8 ba mu da wuta, ai ya kamata a ce mun shiga halin haula. Idan Allah muna kira ga mahukunta, wutan NEPA nan a taimaka mana, a taimaka mana. Mun bibiya, mun bibiya ta gidan rediyo, mun rubuta takardu, mun je, mun je, mun je.
Amma dan Allah dan Annabi ba za mu gajiya ba. Dan Allah muna kira ga mahukunta a zo a duba mana wutan nefan nan da kuma hanyar nan. Hanyar nan ba mu san laifin da muka yi wa mutanen nan ba. Da an faro hanyoyi duk gefe gefen inda bai kamata a ce ma an musu hanya ba an yi musu, bare wannan babban gari wanda ko local government din ka zo ka zuba ta a ciki sai ka samu ragowa a cikin garin saboda girman garin. Dan Allah dan Annabi muna kira ga mahukunta a taimakawa hanyar nan tamu, a zo duk hanyoyin nan ko da guda biyu a taimaka a bubbulle mana da su, sauran daga baya muna kira daga bayan Allah ya taimake mu sai a yi wannan. Amma dai muna kira dan Allah saboda harkokin fitar da.